Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa KANSIEC ta kare zargin badakalar kuɗaɗe da ake wa shugaban hukumar. Shugaban EFCC ya ce gwamnoni guda 18 da ke kan karagar na fuskantar bincike. Sanata Natasha ta sha alwashin komawa zaman majalisar dattijai a ranar Talata. A ƙetare kuwa, za Ukraine ta ba da shawarar sabunta tattaunawar zaman lafiya da Rasha a mako mai zuwa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya ta san an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 25 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijirar halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 20 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, ta musanta rahotanni da ke bayyana cewa ana gudanar da bincike akan shugaban hukumar Farfesa Sani Lawal Malumfashi akan zargin badakalar kuɗaɗe. Rahotanni sun yi zargin cewa da Farfesa Malumfashin na shirin gurfana a gaban kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin hukumar ICPC tume-tumen badakalar kuɗaɗe. Sai dai kuma cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kai na hukumar KANSIEC Bashir Habib Yahaya ya fitar, ya bayyana rahotannin a matsayin na ƙarya kuma marasa tushe da suka fito daga masu neman ɓata suna da kawo rudani a cikin jama'a. Ya bayyana cewa waɗanda ke yada irin waɗannan rahotanni sun kasance waɗanda ke ba su ji daɗin yadda hukumar ta samu nasara wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata a Kano ba.
Haushinsa musamman dangane da zaɓe da suka iya yin su kada ya gudanar na ƙananan hukumomi. Allah cikin ikonsa da taimakon Ubangiji da jajircewa irin ta Profesa Sani Lawan Malumfashi, duk tarnaƙi hawa kan hawa da aka yi masa ya hana shi ya gudanar da zaɓe tare da abokan gudunmuwar abokan aikinsa na kwamitin members da suka taimaka masa suka ya gudanar. Wannan sakamakon wannan zaɓe shi ya bawa gwamnatin jiha ƙarfin gwiwa da kafuwa wajen gudanar da aikace-aikace don bunƙasa Kano, wanda kowa yanzu yana gani a cikin shekara 2 irin abubuwa da aka kawo na ci gaba a jiha.
To a wani labarin kuwa, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar yankin Kogi ta tsakiya ta sha alwashin komawa zaman majalisar dattawa a ranar Talata biyu bayan hukuncin kotu da ya soke dakatarwar da aka yi mata. Kotun dai a hukuncin da ta yanke ranar 4 ga watan Yuli na 2025 da muke ciki ta bayyana dakatarwar ta wata 6 da majalisar dattawa ta yi mata a matsayin haramtacciya mai tsanani kuma ta saba wa kundin tsarin mulki da ke ba da damar wakiltar jama'ar ta. Kotun dai ta bayyana cewa dakatarwar ta saba wa sashi na 63 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 kuma da kuma dokokin da ke iyakance irin wannan hukunci zuwa kwanaki 14 kacal. Sai dai majalisar dattawa ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Da take magana a jiya Asabar, Sanata Natasha wadda aka dakatar tun a watan Maris ta bayyana cewa ko da yake dakatarwar bata hana ta aiwatar da ayyuka a yankinta ba, amma kuma an hana ta gabatar da ƙudurori da aiwatar da waɗansu muhimman batutuwa a zauren majalisar. Jam'iyyar ADC ta soki sabbin naɗe-naɗen mukamai da shugaban ƙasa Bola Tinubu yayi, tana mai bayyana cewa ƙoƙari ne kawai na sake samun amincewar yankin Arewa bayan rashin kulawa da yankin ya sha samu tun da jimawa. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya fitar, jam'iyyar ADC ta bayyana matakin a matsayin wata dabara ta siyasa da ke nuna fargaba, ba wai wani yunkuri na gaskiya ko kuma haɗa kan ƙasa ba. Jam'iyyar ta ADC ta zargi gwamnatin tarayyar da nuna wariya, tana mai bayyana cewa tun daga lokacin da shugaban Tinubu ya kama mulki, yankin Arewa na ci gaba da fuskantar wariya a ɓangaren muhimman shawarwari da kuma mukamai, inda jam'iyyar ADC ta bayyana cewa kusan dukkanin muhimman manufofi da naɗe-naɗe da aka yi a cikin gwamnati mai mulki ta APC an yi su ne ba tare da isasshen wakilci ba daga yankin Arewa, kuma sabbin naɗe-naɗen ba su da wani tasiri.
Shugabannin 'yan jam'iyyar 'yan majalisar dattawa a jam'iyyar Labour sun buƙaci gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo a kan ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri kan wata magana da ya yi cewa dole ne Peter Obi ya nemi izini daga gare shi kafin ya ziyarci jihar ta Edo. A cikin wata sanarwa da aka da Sanata Victor Ome da kuma Irete Kingibe da Eze Ekwe har ma da Tony Owoke suka rattabawa hannu, sun bayyana kalaman gwamnan a matsayin cin zarafi da amfani da kujerarsa ta mulki ta hanyar da bata dace ba. A wani ɓangaren na daban kuwa da ya shafi tsaro, gwamnatin jihar Filato ta bayyana takaicinta akan yadda sojojin Najeriya suka gaza wajen mai da martani yadda ya kamata bayan harin kisan gilla da aka kai a ƙauyen Bindi Jebu a yake yankin Jos a ƙaramar hukumar Riyom, inda mutane fiye da 20 suka rasa rayukansu a ranar Talata da ta gabata. A wata zantawa da kwanan nan, kwamishiniyar yada labarai da harkokin sadarwa a jihar ta Filato, Joyce Ramnap, ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta Filato tana jin takaicin yadda sojojin da ke da sansani a kusa da wurin da aka kai harin amma kuma suka gaza ɗaukar matakan gaggawa. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen ɗauke da makamai sun kai hari ne inda suka kona gidaje da lalata gonaki da kuma kashe waɗansu iyalai da dama. Duk da cewa dai mazauna yankin sun yi nasarar daƙile wani ɓangare na harin, wata sabuwar tawaga ta kutsa kusa da wata majami'a inda mutane da suka nemi mafaka aka bayyana cewa sun kama da ajalinsu. A 'yan makonnin nan matsalar kalubalen kwacen waya da faɗan daba a jihar Kano na ci gaba da jawo tashin hankalin al'umma, inda gungun 'yan daba masu sace masu kwacen wayoyi ke ci gaba da addabar wasu sassan jihar. A wani yunkuri na daƙile wannan matsala da hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo ta bijiro da wani sabon gangami na wayar da kai mai taken "Tsaron mu haƙƙinmu ne", domin hukumomi su ɗauki matakan gaggawa. Wakilinmu Victor Christopher ya bibiyi tattaunawar da Arewa Rediyo ta daban-daban da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a a cikin tsawon mako guda da aka shafe na gangamin. Ga kuma Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton.
A faɗin Kano, mutane da dama na ɗauke da raunukan jiki da na zuciya sakamakon haɗuwa da 'yan daba ko masu satar waya. Wasu kuma na rayuwa cikin fargaba kada su zama na gaba a cikin waɗanda za su fuskanci irin wannan ta'asa. Domin fahimtar tushen wannan matsala, wata ƙungiyar farar hula mai suna Youth Against Phone Snatching, wato YAPS, ta gudanar da bincike inda ta gano cewa tashin hankali tsakanin matasa ya ƙaru sosai a lokacin da aka ƙaƙaba dokar zaman gida ta COVID-19, lokacin da fina-finan Hausa masu ɗauke da faɗace-faɗacen daba suka yi fice sosai. Shugaban YAPS, Abdulwahab Sa'ad Ahmed, ya bayyana cewa matasa da dama sun koyi muggan ɗabi'u sakamakon munanan abubuwan da suke gani a cikin fina-finan.
Aka ringa kallon wasu fina-finai na ƙasashen waje da kuma fina-finan da aka ringa yin wayanda suke da ta'ammali da daba din. Bayan an gama wannan zama na lockdown, suka fantsamo gari da rashin kunya, sannan suka fara kuma aikata irin abubuwan da suka gano a wayannan fina-finai.
Binciken ya kuma gano cewa yawancin makaman da ake amfani da su wajen aikata laifuka na fitowa ne daga wurare kamar kasuwannin Fage, Kurmi, Sharaɗa da kuma wasu kasuwanni na karkara. Saboda haka ƙungiyar ta buƙaci hukumomi da su daƙile hada-hadar makamai ba bisa ƙa'ida ba.
Makamin da yake hannun dan fashin waya shi yake hannun dan bijila, makera ne suke kera musu. To ya kamata wannan mallakan makamin shi ma ya zama yana da doka, duk wanda aka gani da wannan makamin kowa shi za a ɗauki babban mataki a kan shi.
Amma yayin da tashin hankalin ke daɗa yin ƙamari, wasu na tambaya ko lafiyar kwakwalwar masu aikata waɗannan laifuka tana cikin ƙoshin lafiya. A cewar Farfesa Auwal Sani Salihu, darakta na asibitin mahaukata na Dawanau, shaye-shaye na daga cikin manyan dalilan wannan halayya.
Shaye-shayen yana iya jawowa ya shiga yin miyagun ayyuka. Yawanci domin neman kuɗin shaye-shaye ko kuma inda za a bashi abin shaye-shayen nan. Wani kuma miyagun ayyukan yake yi, amma ba zai iya miyagun ayyukan ba sai shaye-shaye zai iya aiwatar da su.
Ya yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, matasa da dama za su faɗa cikin dogon hali na shaye-shaye wanda zai iya wahala a gyara shi, kuma laifuka za su ci gaba da zama ruwan dare.
Shi matsalar shaye-shaye kada a soma shi ne kawai. Wanda aka soma aka ga alama a ɗau mataki tun wuri ka a shiga ɓoyewa. Sannan ga wanda suka yi nisan ma a jajirce a kai su wajen da za su nemi taimakon nan, kuma a jajirce wajen nema musu lafiya.
A ɓangaren kasuwanci, Isa Garba ɗan Aljanna, shugaban ƙungiyar masu sayar da wayoyi ta jihar Kano, ya ce ƙungiyar tana aiki don ganin an kafa doka da za ta tilasta rajistar masu sayar da wayoyin hannu tare da tsaurara ƙa'idoji kan sayar da wayoyin da aka riga aka yi amfani da su.
Ina ta ƙoƙarin zama da ɗan majalisar da zai zama mana kamar shine zai jagoranci ƙudurinmu zuwa ga majalisar jihar Kano na samar da dokoki masu tsauri akan harkar sai da sakan ɗin waya. Za a iya kashe mutum in ka zo za ga tarar da wayar an sai da ita a jihar Kano kuma. Idan ka kawo wannan tsarin, za ka iya kama kaso 70 na wayoyin da ake sata.
A wani ɓangare kuwa, wani jigo a ƙungiyar masu babur mai kafa uku, Sani Sa'idu Dan Koli, ya nuna damuwa kan rawar da masu adaidaita marasa rajista ke takawa wajen taimakawa aikata waɗannan laifuka. Ya bayyana cewa cikin fiye da adadin adaidaita sau guda 100,000 da ke aiki a nan Kano, kusan kaso 30 cikin 100 ba su da rajista, wanda hakan ke kawo cikas wajen gano masu laifuka.
Su wa'annan marasa ƙungiyar, to a cikinsu ake samun irin wa'annan matsalolin. Sama da shekara 2 fiye da yin wannan lambar. Yanzu haka ake zaune kawai, kaga babu security. Magana ta gaskiya, idan aka samu mutum yana buga lamba ba bisa ka'ida ba, take aka shi kotu. Lambar nan dan tsaro aka yi ta, to kuma dan me yasa mutane za su dinga yin ta kawai a bakin titi?
A ɓangaren tsaro, mai magana da yawun hukumar tsaro ta Civil Defense, Ibrahim Idris Abdullahi, ya ce yanzu ba za a sake ba wa masu laifi damar yin sulhu a wajen kotu ba. Ya kuma buƙaci a kafa ƙarin ofisoshin tsaro a unguwanni da suke fuskantar wannan barazana.
Idan mun kama mun yi bincike, magana ta gaskiya, to ba inda muke danganawa da mutum sai kotu, mu kuma gabatar da duk abin da zai alakanta shi da wannan aiki da ya taba daidai ba, alkali ya duba ya masa hukuncin da ya kamata.
A martani ga wannan matsin lamba, gwamnatin jihar Kano ta tura jami'an tsaro guda 1,050 zuwa wurare guda 52 da ke da wannan matsala. A ƙarƙashin aikin Operation Kukan Kura, rundunar 'yan sanda ta kama mutane 126 a cikin makonni 2 tare da ƙwato makamai sakamakon bayanan sirri daga jama'a. Janar Gambo Ahmad mai ritaya, shugaban kwamitin yaƙi da miyagun ƙwayoyi da satar waya ta jihar Kano, ya tabbatar da wannan kame da aka yi.
Guraren da ake aika aikar wannan mun gano kamar guda 52. Ma'aikata namu suna lura da abin da yake kawai ya komo, kuma duk masu laifin nan an kama shi kuma an mishi abin da ya kamata.
Sai dai duk da irin waɗannan matakai, wasu 'yan ƙasa kamar Kabiru Mai Dogo Ɗanladi da kuma Umar sun buƙaci da ɗauki tsauraran matakai irin na komai kai kai ma wajen kawo ƙarshen wannan annoba. Yayin da wannan kamfe ke zuwa ƙarshe, masu ruwa da tsaki sun jaddada cewa dawo da zaman lafiya a matakan da suka dace da al'ada, ciki har da shari'a da kuma tabbatar da adalci, tsauraran matakan doka da gyara tunanin matasa domin samun dawwammamen tsaro a titunan jihar Kano.
To ƙarfe 6 da minti 13 a garin 'Yan Daɗi da kuma Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Gari, dukkaninsu a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Agogon birnin Kumasi na ƙasar Ghana kuwa na cewa ƙarfe 5 ne da minti 13. Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa ƙasarsa ta miƙa sabon tayin tattaunawar zaman lafiya ga Rasha, wadda ake sa ran za ta gudana a mako mai zuwa bayan tsaikon da aka samu tun farkon watan Yuni. Zelensky ya bayyana cewa duk da cewar an gudanar da tattaunawar, wato an gudanar da tattaunawa guda biyu a birnin Istanbul tsakanin Kiev da kuma Moscow, amma babu wani ci gaba da aka samu akan tsagaita wuta, sai dai kuma an cimma yarjejeniyar musayar fursunoni da kuma dawo da gawakin sojoji da suka mutu a zaman da ya gudana dai a shekarar da ta gabata. Rasha ta gabatar da bukatu masu tsauri, a ciki har da wato masu tsauri, har da kira ga Ukraine da ta miƙa ƙarin wato ƙasa da kuma jan wani tallafin soja daga ƙasashen yamma. Ukraine ta yi watsi da waɗannan bukatu kuma tana mai bayyana cewa ba za su yiwu ba, tare da bayyana shakku akan amfani da ci gaba da tattaunawa idan har ƙasar Rasha ba ta da niyyar yin sassauci.
Maraba da Zain POS, sabon matakin ɗaga darajar harkokinku a sauƙaƙe kuma a ko'ina. Zain POS shine tsarin da masu hikima da hangen nesa ke komawa, domin a nan babu wani sharaɗi sam-sam na adadin ciniki, wato targets ko makamancin haka, ga duk abokan hulɗa. Sannan ga babbar damar more tallafin murabaha kwatankwacin naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5 domin bunƙasa harkar sana'ar ku. Idan kuwa na'urar ku ta samu matsala bisa tsautsayi, Zain POS za su duba ko su sauya muku da taimakon jami'ai Masu jiran karta kwana wajen kula da walwalar abokan hulɗa. Dukkan wannan akan farashin ₦18,000 kurum na mallakar na'urar Zain POS. Zain POS ƙirƙira da ƙyanƙyasar jihar Kano domin amfanin al'umma har makwabtan jihohi, kuma mai cikakkiyar shaidar aminci na babban bankin ƙasa tare da sahalewar sauran hukumomin sa ido kan al'amuran kuɗi a Najeriya. Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 081 2200 2290 da 08065304410, ko kai tsaye a duba shafin www.zainpos.ng.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, masu ruwa da tsaki a ɓangaren masana'antu sun nuna goyon baya ga shirin kamfanin Dangote na fara jigilar man fetur kai tsaye ga 'yan kasuwa da wasu muhimman ɓangarorin tattalin arziki a ƙasa daga ranar 15 ga watan gobe na Agusta. Wannan mataki na zuwa ne ƙasa da kwana 30 kafin fara amfani da sabbin motocin CNG guda 4,000 da matatar Dangote ke shirin fara fitarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasan gaba na Manchester United Marcus Rashford na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan mai shekara 27 bai buga wa ƙungiyar wasa ba tun ranar 12 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Ya kuma koma Aston Villa a matsayin aro a farkon watan Fabrairu. Rahotanni sun bayyana cewa Rashford ɗin ya fi son komawa gasar La Liga tun bayan da mai horaswa na ƙungiyar United Ruben Amorim ya cire shi daga manyan 'yan wasa. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa hukumar KANSIEC ta kare zargin badakala kuɗaɗe da ake wa shugaban hukumar. Shugaban EFCC kuwa ya bayyana cewa gwamnoni 18 da ke kan karagar mulki na fuskantar bincike. Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta sha alwashin komawa ci gaba da zaman majalisar dattijai a ranar Talata mai zuwa. A ƙetare, Ukraine ta ba da shawarar sabunta tattaunawar zaman lafiya da ƙasar Rasha a makon gobe. Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.